Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi, fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin mutar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها هي وصية الله لخلقه، فقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، لقد أنعم الله على البشرية وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم، حيث لم يقطع الصلة بينهم وبين ربهم، بل جعل ما يكون صلة بينهم وبينه يخاطبونه في كل يوم مرات، وهي الصلاة التي جعلت قرة عين لرسول الله صلى الله عليه وسلم. والصلاة عماد الدين، ولها أركان وواجبات، فإذا لم يتقن الإنسان المسلم ولم يحترف كيف يصلي كما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلن تستقيم أعماله ولن يكون مقبولا عند الله عز وجل. واليوم نحن أمام باب من أبواب الصلاة مهم الذي تساهل الناس فيه كثيرا وقل التذكير فيه، وهو التشهد، لما ينطوي عليه من المعاني والكلمات ولما يجري فيه من الأخطاء هنا وهناك التي منشأها قلة التذكير والعناية بهذا الباب. ففي هذه العجالة السريعة نسرد ما شاء الله في هذا الباب مما نسرد، وإليكم التفصيل. ‘Yan uwa, bayan wasiya da tsoron Allah subhanahu wata'ala da kuma kiyaye dokokinsa da tsayawa akan hanyar da ya tsayar da mu bisa ga wasiya da ya mana da taƙawa da kuma tsayawa akan addini har zuwa mutuwa, nake so in tunatar da kaina tare da 'yan uwana cewa Allah Maɗaukakin Sarki cikin ni'ima da yawa ɗan adam ya mana mu musulmai shine bai yanke alaƙa tsakaninmu da shi ba. Ko da bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ya bar ƙofar alaƙa tsakanin bawa da shi a buɗe. Duk lokacin da bawa yake so igana da Ubangiji yana da dama, kuma babu wata hanya mafi sauƙi ta ganawa da Allah irin sallah. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi santa a komai. Da zarar abu ya faru, Allah Allah yake yi lokacin sallah yayi. Don haka ma yakan ce da Bilal, "Kira mana ita zuciyarmu ta yi sanyi, arihna biha ya Bilal." To ita sallah wata hanya ce ta tattaunawa tsakanin bawa da ubangijinsa, kuma hanya ce ta ganawa kai tsaye tsakanin bawa da Ubangiji. Idan musulmi Bai koyi yadda zai kyautata sallah ba, to babu kasancewarta ita ce ginshiƙin addini, kamar da ke cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal inda Ahmad wa Tirmidhi wa ghairihima, to ba zai taɓa zama karɓaɓɓe a wajen Allah ba, domin da ita ne ake auna raguwar ayyukansa. Ita kuma sallah tana da ɓangarori daban-daban. To yau bari mu tsaya mu ƙwanƙwasa ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofinta, wanda ba kasafai aka cika magana akan wannan babin ba ko wannan ƙofar ba, shine abin da ya shafi tahiya. Wanda ita kuma tahiya nan ne gaba ta ƙarshe wanda daga ita mutum yake bankwana da Ubangijinsa a cikin ganawar da yake da shi cikin wannan ibada mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. To, dalilin ɗaukar wannan maudu'i, saboda da ɗan adam zai san me yake yi a lokacin tahiya, to wataƙila da lokacin da ya shiga sallah gaba ɗaya yanayin rayuwarsa zai canja, ya aje duniya gabaki ɗaya ya fuskanci lahira. Saboda kusan gabaki ɗaya ma'anar sallah an tara ta a cikin tahiyar ƙarshe ko kuma tahiyar da mutum zai yi. Kuma musamman da yake nan ne gaba ta ƙarshe wacce daga ita mutum yake fita daga sallah, sai kuma in zai ɗora da wata. Kuma daga cikin dalilan da ya sa lalle ya kamata a samu gaba da hankalin mutane zai karkato a musu bayani akan tahiya, saboda irin kusakuran da ke gudana a tahiya, kuma da rashin kulawa da ake bawa babu, domin ba kasafai aka cika bambance tsakanin ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba a tahiya. Za ka iya zuwa masallaci ka tarar da mutum masallacin ahlus sunna kamar wannan masallaci da ire-irensa, la'alla ka ga wani ma ana danganta shi zuwa ga karatu ko ilimi, amma idan aka ce ka yi fashin baki akan zaman tahiyarsa, za ka nemi irin wannan zaman a cikin koyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ga babu. Tare da cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai mabambanta yana cewa ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Lokacin da su Amr ibn Abbas, Amr ibn waye suka zo wajen Annabi, Amr ibn Hurayth suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, matasa daga ƙauye, daga karkara suka zo suka zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama kwanan su 20. Manzo Allah sama ya ba su wurin kwana, suka sauka a bodin, aka yi musu wani waje. Manzo Allah yana koyar da su, yana koyar da su, yakan kuma zauna da su ya tattauna da su. To sai ya ga dukkansu, kamar yadda ya ce wa nahnu shababatun mutaqaribun, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce musu, ya ga alamar da alama akwai waɗanda sun buƙaci gida saboda an bar iyali da sauransu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambaye mu suwa muka bari a gida. Fasa'alana man tarakna min ahlina. Manzo Allah ya tambaye mu ya ce suwa da wa kuka bari? Kai wani ya kana da iyali? Eh, wani bai daɗe da yin aure ba. Duk suka faɗa. Ya ce wa kana rahiman waduda, ko manzo Allah ya kasance mai tausayi, mai nuna ƙauna da soyayya. Sai manzo Allah ya ce to wannan karatun da kuka ɗauka yanzu haka ya isa haka, ku tashi ku koma gida, abinda kuka samu ku koyar da mutanen garinku da kuka baro. Wa sallu kama ra'aytumuni usalli, sannan ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi. To daga cikin abubuwan da a yanzu muke da tasahulanci a kansa shine abin da ya shafi tahiya. To kafin mu tafi zuwa ga ma'anar da take cikin tahiya, domin da zarar mun zauna tahiya mu har ta a cikin zuci, yana da kyau dai mu sani cewa a tahiya guda biyu ce, nau'i biyu ce. Akwai sallar da take da tahiya biyu, akwai kuma sallar da take da tahiya ɗaya. To hukuncin tahiyar ya bambanta. Zaman ƙarshe da mutum zai yi wanda daga shi sai sallama, sawa'un sallar mai raka'a biyu ce ko uku ko huɗu, to wannan yana cikin farallan sallah wanda idan mutum bai yi su ba, ba a yin wani abu ya wakilce su, dole sai an dawo an yi su. Wannan duka almajirai na islamiyya ana karanta musu farallan sallah guda 15 ne.
Na ɗaya niyya, na biyu kaza, na biyu kaza, a ƙarshe za a ce zaman ƙarshe gwargwadon sallama. Shi wannan farilla ne, tilas ne sai ka yi shi sannan sallah za ta cika. Shi kuma zaman tahiya na farko baya cikin farillai kamar yadda na ƙarshe yake cikin farillai. To an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zaman tahiya iri-iri. Daga ciki wannan sai yasa malamai na fiqhu sai suka yi saɓani akan to wanne ya kamata a ɗauka a yi. Kamar asadatul malikiya alaihim rahmatullah sai suka tafi akan cewa idan mutum zai yi zaman tahiya, abin da zai yi shine ya wato ya shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, ya zauna akan mazauninsa a ƙasa, sai kuma ya kafe ƙafarsa ta dama, sai ya zanto mazauninsa na hagu a ƙasa yake, yayin da kuma maƙyange masa ƙaurinsa kuma ya shimfiɗa shi a gaban mazaunin nasa. Shine zaman da ake cewa at-tawarruk. Wannan shine ra'ayin malikiya, kuma suna ganin duk sanda ɗan adam zai yi tahiya haka ya kamata ya yi. Suka kafa hujja da hadisin da Imam Malik ya kawo a cikin Al-Muwatta daga Abdullahi ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mahaifinsa ya koya masa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Ya ce idan ya zo yin tahiya, bai faɗi ta farko ko ta biyu ba, kawai idan ya zo yin tahiya to sai ya gabatar da ƙafarsa ta hagu, sai ya kafe ƙafarsa ta dama, sai ya zauna a kan mazauninsa. Wannan zaman a fiƙihun musulunci shi ake kira at-tawarruk. At-tawarruk. Yayin da Hanafiya su kuma suka ce a'a, abin da ya kamata a yi shine idan mutum zai yi tahiya ya kwantar da ƙafarsa ta hagu, sai ya ɗora mazauninsa a kan ƙafar hagun, sai ya kafa ta dama. Shine ake kira al-iftirash. Ya kwantar da ƙafarsa ta hagu, ya zauna a kan diga-digin nasa da ɓangarensa na hagu, ɓangarensa na dama kuma ya yi kan tafi da shi kenan ko, sai kuma ya kafe ƙafarsa ta dama. Su kuma suka kafa hujja da hadisin da ke cikin Sahihu Muslim daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da take faɗar yadda manzo Allah sama yake yin sallah, ta ce idan ya zo sai ya shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, sai ya kafe ƙafarsa ta dama, sai ya zauna akan diga-diginsa. Sai suka ce to tunda Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, ya kamata ta zama cikin waɗanda suka fi kowa sanin sallah manzo Allah sama, tunda su nawa yake sallah a cikin ɗakinta. Don haka ba ta faɗi wani nau'i na zama ba sai wannan. Don haka raka'a ko raka'a nawa ce, ko azahar ko la'asar ko isha masu huɗu, ko magariba mai uku, ko asuba mai ɗaya, ga baki ɗaya a haka za ka yi zaman iftirashi, kuma bisa dogaro da wannan hadisi. Yayin da Shafi'iyya da Hanabila su kuma suka tafi akan cewa a'a, za a haɗa tsakanin wancan da Malikiya suka faɗa da wannan da Shafi da Hanafiya suka faɗa. Kaifa yakunu zalik? Suka ce akwai tahiyar da za ka shimfiɗa ƙafar taka ka zauna a kanta ka kafa ta dama. Akwai kuma zaman da za ka ƙaddamar da ta hagun ka zauna da mazauninka a ƙasa ka kafa ta dama. Wannan shine ra'ayin Shafi'iyya da Hanabila, mazhabar Imam Ahmad da mazhabar Imam Shafi'i. To amma sun ɗan samu bambanci kaɗan. Bambancin da suka samu shine Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, sai ya lura da me za a yi a tahiyar. Sai ce in dai za a yi sallama a tahiya, in dai za a yi sallama a tahiya, to irin na Malikiya za a yi. Ma'ana za a zauna a kan mutum da mazauninsa zai zauna a ƙasa, da mazauninsa zai zauna a ƙasa, sai ya kafe wato ainihin ta dama. Su kuma Shafi'iya sai suka ce a'a, su kuma sunan lambar tahiyar in dai tahiya ta farko ce, to irin na Hanafiya za a yi, ma'ana za a zauna a kan kafa ne. Ta yaya za ka yi ka gane haka? A sallar asuba tahiya ɗaya ce, To a wajen Shafi'iyya za a iftirash ne, za a zauna ne akan ƙafa ba akan ƙasa ba da ɓangaren hagu. Suka ce dalili saboda at-tashahhudul awwal, tahiyyar farko, zama ake yi akan ƙafa, sawa'un za a yi sallama ko ba za a yi sallama. Don haka da sallar nafila mai raka'a biyu da mai raka'a ɗaya da sallar asuba duka gaba ɗaya a wajen Shafi'iyya irin yadda Hanafiya suke yi, amma a wajen Hanabila kuma irin yadda Malikiya suke yi. To wanne ne rajih? Magana mafi inganci, arrajih shine qaulu Shafi'iyya wal Hanabila, wanda Imam Alqadi Abubakar ibn al-Arabi, Allah ya ji kansa da rahama, al-Maliki ya tabbatar da wannan, kuma ya kafa hujja da hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari daga Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake gayawa waɗanda suke tare ce, na fi ku sanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. To sai ya sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin da irin waɗannan zaman makin guda biyu. Kuma Ibn al-Arabi, tare da cewa ba Maliki ne, sai ya karkata zuwa ga rinjayar da wannan ra'ayin na ma iya cewa to na jumhur, tunda Shafi'iya da Hanabila sun haɗu akan wannan ra'ayin. Da haka magana mafi inganci, idan za ka yi sallah wacce a cikinta akwai sama da zaman tahiya ɗaya, to zaman tahiyar farko ɓangaren hagunka za ka zauna a kan digadiganka ne. Tahiya ta biyu kuma za ka zauna a kan mazauninka ne a ƙasa, sai ka ɗan yi gaba da digadiginka. Ita kuma ta dama gaba ɗaya sun ijima'i akan kafe ta ake yi. Kuma yadda ya zo a cikin hadisai na sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama, 'yan yatsun ana kafe su su kalli alƙibla ne, sai dai idan mutum ba shi da iko, ko saboda ƙiba ko saboda rashin lafiyar ƙafa. Amma abinda mutane suke yi wasu na miƙar da digadigan haka a zauna a kansu gaba ɗaya, wannan a zaman tahiya baya cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. A inda aka rawaito a hadisi Abdullahi bin Mas'ud da hadisi Abdullahi bin Abbas a ingantattun littattafai, yana yi ne a tsakanin bainas sajadatai, tsakanin sujada guda biyu. Shine manzo Allah sama yake kafe digadigan nasa, 'yan yatsun su kalli ƙasa, dunduniyar ta kalli sama, sai a haɗe su a wuri guda, sai a zauna a gaban dunduniyar daidai inda agara take, su kuma suna kallo sama, tsakanin sujada guda biyu kenan. Abinda wasu mutane suke yi, su karkatar da kafafuwan su kalli wuri ɗaya gaba ɗaya su zauna akan gefen digadigai, shi ma wannan kuskure ne, baya cikin koyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kaɗan kenan daga cikin sigar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, kuma ya gwada a yi, kuma ya koyar a yi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin koyi da abin da manzon Allah sama ya yi kuma ya umarni a yi. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani.
Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yan uwa, mu sani cewa ladabi wato wata ɗabi'a ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya taimaki ɗan adam da ita, ya shigar da ita cikin rayuwar ɗan adam, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sarrafa wani nau'i na ladabi a cikin ibada da addinin ɗan adam. Da haka ladabi kan bayyana a yanayin aiki, kuma ladabi yakan bayyana a yanayin magana. Da haka a al'adance da kuma addinance, duk sanda za ka yi magana da wani na gaba da kai, to sai ka ji akwai nau'i na risinawa da kuma nau'i na jin kai a ƙasa kake. To cikin ikon Allah sai Allah ya sanya mana irin wannan ladabin a cikin sallah, wacce ita ce ginshiƙin addini ga baki ɗaya. Don haka yanzu ka duba ka ga lokacin da mutum yake yin tahiya, ya aje komai nasa na rayuwarsa, ya fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ya yi saranda bayan ya gama ƙasƙantar da kansa ta hanyar ruku'u da sujada, to kuma sai ya zauna ya gurfana a gaban Ubangiji, kamar yadda ka san bawa an kamo shi a gaban ubangidansa ko kuma yana karɓar umarnin ubangidansa.
Lokacin da ka gurfanan nan, abin da kake nuna cewa ni ƙasƙantacce ne a gaban Ubangiji mai izza da buwaya. Don haka an fassara zaman tahiya a matsayin mafi, wato zama mafi zama nau'i na nuna ƙasƙanci da kuma nuna cewa kai ba komai ba ne. So da kai ya kamata da zarar ka zube tahiya a tahiya, to ka ƙara jin ma'anar bauta a gaban Ubangijinka subhanahu wata'ala da jin ƙasƙanci da jin cewa kai ba komai ba ne. To sa'annan idan ka zauna, sai kuma ka yi ta'ammuli ka ji me kake cewa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa da da farko idan mun zauna tahiya, farko farkon musulunci da muka fara sallah, to abin da muke yi shine da zara an zauna tahiya, in an gama, in an zauna tahiya, abin da muke cewa shine assalamu ala Allah, Allah mun gaishe ka, assalamu ala rasulillah, ko kuma assalamu ala Allah, sai mu ce Allah mun gaishe ka, sai su gaida Allah. Sannan sai su juyo sai su gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma sai su juyo waɗanda duk kuke tare da su, sai su ce kai ma malam wani na gaishe ka, kai ma wani, assalamu ala fulanin wa fulanin wa fulan. Da haka ake sallah farko farko. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya hana mu wannan yanayi, sai ce la taqulu assalamu ala Allah, daga yanzu kar ku ƙara cewa Allah an gaishe ka, fa inna Allah huwa salam, domin kalmar assalamu din ai sunan Allah ne, Allah shine assalamu, walakin qulu, sai dai ga abin da za ku dinga cewa attahiyatu lillahi, kalma ta farko kenan, wassalawatu wattayyibatu, kalma ta biyu kenan. Sai ku ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ɓangare na uku kenan. Sai ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To in kuka faɗi haka, sai manzo Allah ce fa innakum idza qultum, domin idan kuka faɗi haka, asaba kullu abdin salihin fis sama'i aw bainas sama'i wal ard, duk wani bawa nagari, to wannan assalamu ala ibadillahi salihin da kuka faɗa, Allah zai kasa ya bashi nasa raba in dai bawa nagari. Shi yasa nagartarka kadai na iya sawa ka amfana da addu'ar ƴan uwanka musulmai fi aqsal ard, fi aqsa mashriqil ardi wa maghribiha. Manzala sama yake cewa sai ku ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai manzala ce thumma yatakhayyaru min ad-du'a a'jabahu ilayhi fayad'u bihi. To da zarar kai haka, to sai kuma ka bincika ka zaɓi addu'ar da ka fi so, sai ka roƙi Allah da ita. Kun ga da yawa wasu sun manta sunnar cewa tahiya ma wuri ne na addu'a, saboda wuri ne na landing, na sauka, daidai lokacin da kuma kake ƙara jin daɗin gana da Ubangiji da ya kamata kuma ka shigar da wasu buƙatunka da kake so Allah subhanahu wataala ya biya maka buƙatunka. Kuma kasancewar sujada wuri ne mai mahimmanci na addu'a, zai yi ka manta da wata addu'ar, amma da zarar ka zauna tahiya sai kuma addu'ar ta faɗo maka. Da ka gama wancan aikin da aka baka, sai ka shigar da kuma abin da kake so ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka buƙata. To ƴan uwa, wannan ɗaya daga cikin nau'o'in tahiyoyin da suka inganta ne. Na ɗauko mana ita saboda tana cikin Bukhari da Muslim, tahiyar Abdullahi ibn Mas'ud. Akwai ɗan bambanci da tahiyar da muka koya a littattafanmu na fiƙihu na Malikiya, wacce Imam Malik ita ya zaɓa ya fifita ta akan ragowar lafuzzan: attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Kun ga ai haka ce, haka take ko? Abinda yasa Imam Malik ya fifita ta saboda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yayi ta a gaban sahabbai akan mimbari, ba wanda ya ce masa ba haka take ba. Sai Imam Malik ya la'akari da cewa to ai kuwa shirin da sahabbai suka yi ba su ƙalubalanci sai na Umar ba, ya nuna su ma a ra'ayinsu haka Annabi sallallahu alaihi yake yi. Bisa ijtihadin Imam Malik sai ya fifita ta akan raguwar lafuzza, don haka ita ma in ka yi ta tayi. Akwai tahiyar ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ma in kai tayi.
Akwai kuma wasu nau'i na tahiyar, amma duka alfas ɗin zaka ga akwai su a cikin tahiyar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wacce take cikin as-sahihain. To mu ɗan yi ta'ammuli kaɗan tare da duba da yanayi na hadari akan abin da waɗannan kalmomin suka ƙunsa. Wasu suna ganin cewa lafuzzan tahiyan nan ma an yi su ne tsakanin Allah da manzan Allah sama lokacin da aka yi mi'iraji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda mala'ika Jibril ya yi bankwana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Sidratul Muntaha, Jibril ya ce, to na barka lafiya. Ya ce, ina za ka tafi ka bar ni a daidai lokacin da masoyi yake buƙatar masoyinsa? Tsoro ya mamaye zuciyar manzan Allah sama saboda irin yadda ya ga haiba da girman Ubangiji, girman wannan Sidratul Muntaha ɗin, ganyenta kawai kamar kunnen giwa, 'ya'yan magarya kamar tulu manya-manya. Sai ce, to iya nan aka umarce ni in tsaya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane mala'ika akwai iya inda zai je, ni ma ba wanda ya isa ya zo nan a cikin mala'iku sai ni kaɗai, ko ba zan iya wuce nan ba. To sannan ne aka yi gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ganawa da Ubangiji. To a nan ne da ya cika da haiba ta Ubangiji da jalala ta Ubangiji, sai ya gaishe da Allah da wayannan lafuzzan: Attahiyatu lillah. Attahiyat jam'u tahiyya. Abinda kuma ake nufi da attahiyya shine sarawa da kuma gaisuwa. Ita kuma kai gaisuwa kalma ce wacce take nannaɗe a cikin ɗabi'a ta gari da kuma al'ada ta gari da zuciya ta gari. Domin wanda duk ka gaishe shi to baka nufin cutar da shi. Wanda duk ka gaishe shi akwai alamar soyayya a cikin zuciyarka tasa. Wanda duk ka gaishe shi ka san ya isa ne. Shi yasa ko a ƙa'ida ta soja, wanda shi ne aka fi sa ran lokacin da ake daga ya fi nesa da tausayi da imani, amma idan ya kashe abokin gabarsa, idan abokin gabar tasa ya wahalar da shi ya kai inda ya kai, bayan ya kai shi ƙasa kuma sai ya zo ya sara masa. Ma'ana yana nuna cewa ya isa, ya kai a girmama shi, a ƙaddara shi. Da za a baje maka irin sirrin da ke cikin gaisuwa, to da za ka gane cewa ba ƙaramar ibada kake ba lokacin da kake gaya wa Ubangiji. To kuma sanda ka ce attahiyyat, baka ce attahiyyatu ba, ka tattaro duk wata kalma da ka sani ta sarawa da jinjina da kirari da sallama al'amari, ka miƙa wa Allah subhanahu wata'ala. A cikinta akwai tabbatar da rububiyya, a cikinta akwai tabbatar da uluhiyya, a cikinta akwai ikirari da dukkan sunayen Allah da sifofinsa. Ala sabilil mithal, Allah shine alqabidul basit. Ba a taɓa samun wata halitta a duniya da ta haɗa sifofin nan a lokaci ɗaya ba. Shi ke karɓe arziki, wataƙila zai karɓe arzikin ne a wajen bawansa da yake ƙauna yake so, saboda in ya bar shi da arzikin a duniya, wannan arzikin zai hana masa samun arziki na dindindin a lahira, sai Allah ya karɓe arzikin. Wataƙila kuma Allah in ya ga dama, akwai wani can a gefe, shi kuma ƙarancin arzikin zai hana shi samun arzikin lahira. To a lokacin da ya karɓe a wajen wannan, sai kuma ya ba wancan. To kuma abin da yake so ya gani a wajen wannan shine haƙuri da juriya. Abin da yake so ya gani a wajen wancan shine godiya. In ya ga dama kuma duka su biyun sai ya ba wa kowa iko, ya ba wannan ikon haƙuri, ya ba wancan ikon godiya, sai ya haɗa su a cikin arzikin da baya ƙarewa. Ka gani, qabadar rizqa wa basatar rizq. Shine al-khafidur rafi'. A lokacin da ya ɗaga darajar wani kuma sakko da wani yake daga sama, yayo can ƙasan ƙasa da shi. A lokacin da ya ƙaddara wani shiriya, a lokacin zai ƙaddara wani faɗa ɓata. To duk wanda Allah ya bar shi akan ɓata, to idan kai nazarin rayuwarsa zaka ga ba wanda ya isa ya yi haka sai Allah, kuma akwai hikima mai yawa a cikin barinsa da Allah ya a cikin ɓata. Haka zalika wanda duk Allah ya shiryar, sai ga akwai hikima a cikin shiryar da shi ɗin. Wannan zai sa ka sara wa Ubangiji ka kuma sallama masa. To hatta irin wannan abin da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Ka tabbatar da cewa Allah ya isa, don haka ka gaida Ubangiji, ka sara masa, ka sallama masa, kai masa jinjina. Shi sai ka ce attahiyatu, jinjina da sarawa da kirari, wadda na sani da wanda ban sani ba, wadda Allah ya taɓa yi wa ɗan adam ilhama ya yi, da wadda ma ba a yi masa ilhama ya yi ba, wadda Allah kaɗai ne ya san iya gejinta. Na tattara su gaba ɗaya, na haɗe su a wuri guda, na miƙo maka Allah kai kaɗai. Nana Aisha ta ce ba wanda ya kai Allah san kirari da a yabe shi, shi yasa ba za ka taɓa yaban Allah ba sai ya saka maka. In ji ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wa azunnuha raf'atu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To sanda ka ce attahiyatu, abin da kake tabbatarwa kenan, wanda kuma wannan kalmar tana nan a ko'ina, a kowane nau'i na tahiyya. Attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibatu, a cikin lafazin Abdullahi bin Mas'ud kenan. A lafazin tahiyyanmu kuma ta Malikiya wacce ke cikin al-Muwatta ta hanyar Sayyidulahi, azzakiyatu lillah. To abin da ake nufi da azzakiyat su ne kalmomi wayanda suka ƙunshi wanke wanda ake kora kalmomin zuwa gare shi gaburan dukkan wani abu na tawaya ko na ƙasu. Shi sa Allah subhanahu wataala ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Ma mana wa tuzakkihim biha? Daga cikin tafsirin da aka yi wa tuzakkihim biha, in suka kawo zakkar ko sadakar, ka gaya wa mutane cewa suwana da suwana sun kawo zakka, don kan wani ya zaci ba su da imanin da suke iya fitar da dukiya su bayar saboda Allah. Ka wanke su kenan. Ya rage kuma sai dai masharranci ne zai ci gaba da bin su da bita da kulli, domin akwai waɗanda in sun kawo sadakar, akwai alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, waɗanda suke zinde suke kuma muzanta muminai. In ka kawo da yawa su ce ba don Allah ka kawo ba, in ka kawo kaɗan su ce mai Allah zai yi da wannan kaɗan ɗin. To lokacin da manzo Allah sama yake taskiya ta zahiri, shine zai ce suwana Allah ya musu albarka, sun sauke nauyinsu sun kawo. Bal ma wasu malamai na fiqihu suna ganin lallai wajibi ne ga imam lokacin da ya karɓi sadaka da kuma zakka daga hannun masu arziki sanda za a kai zuwa talakawa, daga cikin aikinsa bayan ya karɓa ɗin kuma ya raba, sannan ya wanke waɗanda suka kawo ya yi bayani. To alkalimatu zakiyat su ne kalmomi na taskiya da kuma wasawa da wanke Ubangiji ga barin duk wani abu da miyagu da kuma wawaye da jahilai suke liƙa Ubangiji subhanahu wata'ala. Wassalawatu, sannan kuma addu'a da kalmomi na ƙanƙan da kai, sa'an nan kuma gaisuwa da kalmomi daɗaɗa da kuma ibada da ake yi, su ma yana shiga cikin as-salawatu, da kuma addini da ake yi, domin as-salatu tana zuwa da ma'anar addini, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa qalu ya Shu'aibu asalawatuka, wa fi qira'a asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una. Wato addininka ne zai hana mu mu ci gaba da bautar abin da kakanninmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Kaga asalatuka a nan ai adinuka, diyanatuka. To sanda ka faɗi haka, ka soke dukkan abin da kafirai suke yi, ka yi ikirari da tauhidul ilahiyya, tauhidul amal, tauhidul ibada, wassalawatu. Sannan sai kuma ka zo ka ce wattayyibatu, ayyuka tsarkakakku. Duk wanda ya nufe ka da shirka to ba kai ya nufa ba, duk wanda ya nufe ka da riya ba kai ya nufa ba, duk wanda ya nufe ka da bid'a ba kai ya nufa ba. Mugunta ba a danganta ta zuwa gare ka, amma kirki ana danganta shi zuwa gare ka. Zalunci ba a danganta shi zuwa gare ka, amma adalci ana danganta shi zuwa gare ka. A cikin nan shi ma akwai ikirari da cancantar Ubangiji da kuma kyawawan sunayensa da sifofinsa, duka a cikin ɗan sakan 'yan sakanni. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. To an ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam igaya wa Ubangiji haka, sai Ubangiji ya ji daɗi. Sai Ubangiji ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Sai Ubangiji yau manzan Allah sallama.
To sai mu kuma aka sa mana shi a cikin sallah, assalamu alaika ayyuhan nabi. Wannan akwai siga ta biyu, akwai sigar da ta zo bi isnadin sahih kuma assalamu ala nabi. Wasu daga cikin malamai kamar da Sheikhul Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi ya yi taujihi akan cewa assalamu alaika ayyuhan nabi ya fi dacewa da sahabbai a lokacin da annabi yake gabansu sallallahu alaihi wasallam. Falamman taqala ila rafiq al'ala, to sai zanto sunan annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu nauyi a cikin zuci, domin akwai wanda yake iya suma in ya ji bayani akan abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar bai taba huce gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi kuka. In zai huce su 10 a rana ɗaya bayan rasuwa annabi sama sai yayi kuka. To da sun ce assalamu alaika sai su ji kamar in sun juya za su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma in sun juya ba su gan shi ba. Sai kawai suka to dama kuma warada fi riwaya sahiha assalamu ala nabi. To amma in ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi, to sai zama babun yana halarci a cikin zuciyarka, ko da an ka jiyo ba za ka gan shi ba. In kuma ka ce assalamu ala nabi, sai zama abin ya dace da yanayin da yanzu annabi sallallahu alaihi baya kusa da kai, sallallahu baya kusa da kai, amma kai masa ya ji. Bisa ga hadisin wannan al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa ana isar min da gaisuwarku zuwa gare ni. Sannan kuma duk wani aiki da kai na gari ma, a bisa magana mafi inganci ana gaya wa manzo Allah sallallahu wane da wane sun yi aiki na gari. Kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi yake cewa ayyukanku ana bijiro da su zuwa gare ni, abin da yake na alkhairi sai in gode wa Allah, wanda na ga kun yi kuma na kishiyar haka sai in nema muku gafara a wajen Allah. Tu'radu a'malukum ilayya ala khilafin fi tashih alhadisi wa tad'ifi. Wasu malaman sun da'afa hadisin, wasu malaman kuma kamar su Imam Nawawi da sauransu sun ga hadisin ya kai darajar qabul, cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana sani a cikin ikon Allah a rayuwarsa ta barzakhu, Allah yana kai masa rahoton, yana sawa a kai mishi rahoton ayyukan al'ummarsa, kuma yana gani yana jin daɗi sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, dan a ƙara sanya mana kwanciyar hankali a zuci cewa mun rasa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma gangar jikinsa muka rasa, amma ba mu rasa tausayinsa ba, ba mu rasa farin cikinsa ba, kuma duk inda manzon sallallahu yake rayuwa al'ummarsa suna cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina. Allah kuɓuta daga sharri, kuɓuta daga shirka, kuɓuta daga bid'a, kuɓuta daga cututtuka, kuɓuta daga dukkan wani abu na damuwa, kuɓuta daga azaban lahira. Muna fatan ya tabbata akan mu musulmai da muke yin wannan sallah, wa ala ibadillahi salihin. Kuma Allah muna roƙa wa bayan Allah nagari ko ina suke a duniya. Sai manzo Allah ya ce to da zarar kun faɗi haka, to wannan addu'ar da kuka yi za ta shafi kowane mumini a duk inda yake. Sai ku ce ashhadu Allah ilaha illallah. Abinda kake nufi shine ka dakatar da duk wani nau'i na bauta, kuma ka barranta gaburan dukkan wani nau'i na bauta da wa'yansu suke yi. Ka shaida cewa ba wanda ya cancanci bauta da ƙanƙan da kai a gabansa da a roƙe shi a nemi taimakonsa sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Saboda haka duk wani nau'i na shirka, sawa'un wacce ta bayyana da wacce take a ɓoye cikin sarƙaƙiya, ka yi bara'a da ita, ka tsaya akan tauhidinka, ka ƙara jaddada imaninka a lokacin da kake tahiya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma na shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne. Da haka duk wani wasu wawaye da jahilai da masu bin son zuciya da suke ɗaukar sifar mala'ika ko sifar Ubangiji su ɗora wa manzo Allah su ma, Allah na yi kansilin ɗinsu, ba ni ba su. Kuma ina shaidawa cewa ina ƙaunarsa shi wannan annabin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ina ƙaunar duk abin da yake so, kuma ina yi masa ɗa'a da biyayya, kuma zan bauta wa Allah gwargwadon addinin da ya zo da shi. Akwai abin da mutane suke sakaci da shi. Yau a nuna annabi yana son abu kaza, wai ka shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne, nauyin kasancewarsa manzan Allah, kuma wai duk da haka ka shaida a cikin zuciyarka, amma ka gaza san abin da annabi sama yake so. Ka ga Sayyidina Umar da Abdullahi dan Umar.
Kamar yadda yake cikin Musnad, sai na Umar ya raba ganima, sai ya bawa Usama ibn Zaid kasan da ya fi na Abdullahi dan Umar. Sai Abdullahi dan Umar ya matso ya ce, ya babana, ni abin da ke damuna, yaron nan tare muke gwagwarmaya da shi, duk wata duhuwa da ya shiga a filin yaƙi sai na shige ta, amma in ka tashi rabo sai ka bashi nasa ya fi nawa, me yayi ban ba? Sai ce, kama bakinka, Annabi sallama ya fi son sa a kanka, kuma ya fi son babansa akan babanka. Manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhibba Usama. To su sahabbai hatta a irin wayannan abubuwan ma da zaka iya renawa ba sa rena sunna a wurin. Kuma wallahi saba manzo Allah sama hatta ba wai a aiki ba, wani ya ce gemun banza, gemun bunsuru, manzo Allah yana son gemu yana tsaye da shi, ka zage shi. Wallahi ka ji wa kanka tsoron ridda. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, amrihi a nan ko dai umarninsa ko kuma lamarin rayuwarsa gaba ɗaya. Yau annabi ya rayu akan abu kaza, kai kuma ya zama ba shi kake so ba. Wa man yushaqiqir rasula kenan fa, ka raba gari da manzo Allah sama. Al-Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad, a cikin at-Tarikh al-Kabir, da Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat bi isnadin sahihin kashams, ta hanyar Hammad ibn Salamata daga Hisham ibn Urwa daga babansa Urwa ibn Zubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga babansa cewa ranar da manzo Allah sama ya aikin haji, manzo Allah sallama daga Arafa zuwa Muzdalifa, kowa ya san manzo Allah ya makara, bai taho da wuri ba. To kuma ana ta jira a gaida manzo Allah sama zai, ashe Usama ne ya tafi biyan buƙatar sa, yayi nisa bai dawo ba. Sai Usama ya dawo a makare. To kowa ya san manzo Allah sama wani yake jira. To ana ta jira, faja'a aftas, sai gashi wani bakin yaro ba shi da hanci irin na Larabawa, kamanninsa wa'yansu iri. Sai wasu mutanen Yaman irin wawayen nan sai suka ce, yanzu saboda wannan manzan Allah sama ya yi makarar da mu, ya hana mu tafiya saboda ɗan wannan yaron, mana su ba a san ransu ba. Urwatu bin Zubair ya ce wallahi wannan shine sanadin riddar da yawa daga cikin mutanen Yaman a lokacin. Bayan manzan Allah ya rasu, mafi yawancinsu sai da suka yi ridda. Mai yiwuwa sai da aka zuba musu ido wa'annan mutanen da suka saba wa abin da Annabi sallama yake so. To sanda kake tahiya kana ƙara jaddada cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To shi yasa a sunna kuma wajibi ne ma a mazhabar Shafi'iyya, kuma shine rajih, cewa a lokacin sai kai salati ga Annabi sama tunda ka ambaci sunansa, wanda shi kuma salati ɗaya zai iya zama sanadiyar canja rayuwarka gaba ɗaya daga wani abu zuwa alkhairi, zuwa abin da ya fi alkhairi ma. Kuma Allah ya maka salati, kuma ka burge Allah, ka burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ka zaɓi addu'ar da ta yi maka. To a nan malamai gaba ɗaya sun ijma'i akan mustahabbi ne a yi addu'a a tahiya ta ƙarshe. Kuma gaba ɗayan sun tafi akan cewa ita tahiya ta farko taƙaitawa ake yi, ba a so a daɗe ana yi, sai dai in sallar tahiya ɗaya ce da ita, kamar sallar Juma'a da sallar asuba da sallolin nafila, to wannan za ka yi addu'a, kuma ana sa ran lokaci ne na karɓa addu'a. Amma Hanafiya sun tafi akan cewa ba addu'ar da za ka yi sai wacce ta zo a Ƙur'ani, rabbana atina fid dunya, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana rabbana. Amma jumhur sun saba musu, sun tafi akan cewa duk wata addu'a za ka iya yi. Bal ma ya tabbata daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace manzo Allah sama yana cewa Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa a'udhuka min azabin nari wa a'udhuka min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhuka min sharri fitnatil masiihid Dajjal. Ya zo manzo Allah sama yana cewa Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazani wa a'udhuka min al-ajaz wal kasali wa a'udhuka min al-jubn wal bukhli wa a'udhuka min ghalabati ad-dayn, aw tarwaya dala'i ad-dayn wa qahri ar-rijal. Ya zo cewa ƙarshen abin da Annabi sama yake karewa da shi in yayi addu'o'insa, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir ya dhal jalali wal ikram. An yi saɓani, zaka iya yi da wani yaran in baka iya da Larabci ba. Al'aula shine ka yi da Larabci. Wannan shine abin da babu saɓani a cikin ra'ayin jumhur, ka yi da Larabci. Wasu kuma suna ganin in har abin yana da muhimmanci a rayuwarka ta duniya ko ta lahira, kuma baka san yadda za ka yi ka roƙi Allah da yaren Larabci ba, to ka hararo abin da yarenka a cikin zuci, Allah zai biya maka buƙatunka.
Yan uwa, a taƙaice kenan kuma a gurguje, abinda muka bari yana da yawa, ya fi yawa fiye da abin da muka faɗa. Muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa da ɗora rayuwarmu akan seti ta koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana sutura, Allah ya suturta mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, halin da muke ciki na kunci Allah ya yaye mana. Yan uwanmu na Nijar da suke cikin wannan yanayi da garari, Ubangiji Allah ya zama gatansu. Wannan mummunan mataki da hukumar ECOWAS take shirin ɗauka, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya tankwara su, su fasa ɗaukar wannan mataki na soji, su tsaya a mataki na sulhu. Wayanda aka tura kuma domin tattaunawa da gwamnatocin Sudan, a ba gwamnatocin Nijar, muna fatan mun ji cewa an tawagar su sarkin musulmi sun je, ba dai mu san hakikanin meye sakamakon ba, amma abin da muke gani a social media, malamai masu daraja sun je sun zauna da shugaban ƙasa kuma sun ɗauki gabara, kamar da aka yi hira da Sheikh Abdullahi Bala Lau a BBC da kuma ko TBC ko menene, cewa an ba wa malamai, an ɗora musu alhakin zuwa su tattauna ɗin. To idan haka ne, muna fatan Ubangiji ya sanya alkhairin sulhun ya tabbata a hannun wayannan malamai. Kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara nuna wa jagororin duniya cewa wallahi in aka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi ne kaɗai za a samu nasara da kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala tsadar da abinci yayi da kuma tsadar da rayuwa ta yi, Allah Ubangiji ya maganta mana, Allah ya rangwanta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.
Online Institute, Institute, Institute.
Ta tanadar muku shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa a cikin watan Ramadan. Kana da dama, kina da dama da za ku iya ɗaukar nauyin wasu shirye-shiryen na addini a yaɗa wa al'umma domin kuma mu haɗu da ku a ladan gabaki ɗaya. Ba wai iya ma'aikatan Abu Yasir ko kuma mai wannan tasha ne kaɗai suke da damar samun lada ba. Ku sani, taimakawa wajen yaɗa ilimin addini yana ɗaya daga cikin sadaqatu jariya. Allah ya ba da ikon ɗaukar waɗannan nauye-nauyen shirye-shirye na addini da wannan tasha take ƙoƙarin yaɗawa addinin baki ɗaya.
Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution.